Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu kallon dambe, a wani lokacin ma har ya tsakuro masu gidajen damben. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2024 na sabuwar shekara. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan zaure namu, kuma wannan zaure namu zai tattauna da Idris Ɓamɓarewa ne game da shahararrun wasannin da za a fafata ranar Ladi, wato wanda ya daidai 14 ga watan wato ɗayan nan da muke ciki, ajan Bahagon Ali Kawoji. Wannan rana za a fafata shahararrun dambaye a wannan rana wanda za mu ji daga bakin Ɓamɓarewa. Akwai damban kuɗi daidai kusan har guda huɗu. Akwai, ba zan dai cika ku da surutu ba, za ku ji wannan bayani daga bakin mai gayya mai aiki, wato Idris Ɓamɓarewa mai ɓarota. To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Kamar yadda muka saba gaya muku, kowane sati muna gabatar muku da wasan da za a yi idan mai kowa mai kowa ya kai mu. In Allah ya soya da ranar Lahadi za a yi dambe mai zafi, dambe wanda yake ɗaukan hankali, wanda masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya suna son ganin wannan dambe ta yi kisa. Dambe ne na Bahagon Autan Mamman Autan na Aisha, dambe ne wanda ba taɓa yin irin shi ba. An yi damben ya ɗauki hankali, amma a yanzu duk duniya tana son wannan damben ta yi kisa. A yanzu an sa musu naira ɗaya, naira 100,000. Za a maimaita wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wato ajon Bahagon Alkawoji. Sannan akwai damben Auta biyar jarumi daga gefen Gurmaɗa, sai kuma shahararren ɗan damben nan, wato Bahagon 'Yan Sanda a waken gizo mai gaggawa.
Mai gaggawa.
Shi ma damben naira ɗaya har naira 100,000. Akwai dambe masu zafi.
Sai damben ɗan Yalan Tula.
Shi ma damben Bahagon 'Yan Sanda da Auta biyar, damben naira ɗaya naira 100,000. Akwai kuma ɗan Yalan Tula Da Bahagon Mai Takwasara.
da Bahagon Mai Takwasara.
Akwai kuma damben Ilele Tarasa.
da Garkon Yahan
Da Garkon Yahaya Tarasa. Akwai dambe da yawa wanda za a yi a ajin Bahagon Alkawaji. Saboda shi ma Bahagon Alkawaji shahararren ɗan wasa ne na gefen Gurmaɗa, wanda ya gayyaci Gurmaɗa kamar su Wuta Wuta, ya gayyaci Gurmaɗa su Garkuwan Cindo, su waye, duk wani Gurmaɗa da ka sani a Najeriya ya riga ya taho Maraba, su Garkuwan Kurma, su kai yan dambe dai ba adadi. Saboda haka muna
kira Aliyun Ɗan Shago, duka za su shigo wannan.
Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su taho Maraba su kalli dambe, a biya su, a musu wasan da ransu yake so, su zo Maraba, saboda akwai wasanni kala-kala wanda za a gabatar in masha Allah a wannan sati.
Idris Ɓamɓarewa, bara mu fara da damben farko, shine na Bahagon Ali, wato Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus, wato Arewa, da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Damba ne wanda da an yi ta amma ta ɗau hankali, wato damban an yi damban da zamu iya cewa an yi damban da ta daɗe ba ta ɗau hankalin al'umma kamar wannan damban na Bahagon Ali, wato Bahagon Autan Mamman da Autan na Aisha ba, sakamakon ana ganin Bahagon Autan Mamman yaro ne kuma bai kai girman Autan na Aisha ba. To amma a wannan lokaci sai ake ganin kamar ya wahalar da Autan na Aisha. To sai gashi za a sake maimaita wannan damban ranar Ladi.
Aliyu, baka san wani abu ba. Damban nan ba ta yi kisa ba.
Ba ta yi kisa ba.
Amma dukan su ba wanda bai yi jinya ba. Magana ta gaskiya. Kuma tun da ake damba babu damban da aka saya aka caku aka caku kowa ya wahala kamar wannan damben. Tun da bayan damben kowa ya je ya jinya sama da sati ɗaya ko biyu. Ko ba gaskiya bane ba? So shi dambe dama wani lokaci haka.
To kaga damba ne kenan wanda ya ɗau hankali, kuma gashi za a sake maimaita shi.
Gaskiya ne.
Kuma damban shi Autan na Aisha da mun gashi nan muna tare da shi, shi ko Bahagon Autan Mamman an san yaro ne wanda inda aka sa masa dambe ko a ina yake ya ma taso.
ya ma
Da mun yau Juma'a, dan naji ranar Ladi kai sanarwa cewa duk wanda zai damban gasa to ya iso tun ranar Juma'a.
Shine gaskiya.
Eh, shine wanda ɗan kallo masoyanmu za su san cewa to lalle ga wani ya zo, ba wai mutum ya zo ranar Asabar da daddare ba, wanda ɗan kallo ba zai san, in ba dan ma akwai 'yan jarida ba, 'yan kallo ba san cewa wani ya zo ba.
Gaskiya ne.
To Ɓamɓarewa, akwai dambe wanda shi ma fa dambe ne wanda yake ɗaukar hankali, wanda ba a ma taɓa yin sa a nan gidan ba, kuma na san 'yan kallo za su so su ga wannan dambe, shine damben ɗan Yalan Tula. Ka san yaron bai jira, da kuma shi ma wannan Waken Gida Mai Gaggawa na biyu da ɓangaren Gurmaɗa, shine Bahagon Mai Takwasara.
To kai Aliyu, ban da shi ma ai shi damben Bahagon 'Yan Sanda da shi da Auta biyar shi ma ba a taɓa yi ba.
Shi ma ba a taɓa yin sa a nan gidan ba, gaskiya ne.
Kuma Bago 'yan sanda ka san bai da jira.
Bai jira.
Shi kuma autan 'yan biyar shi ma bai da jira.
shi ma ba jira yake Ba, shi ma mara haƙuri ne.
So muna duba wasa ne yadda za a yi ya zamanto cewa kowane rana ba a saya wai a saya duk dan dabban da zai zamanto cewa ba zai yi dambe ba bai da amfanin kasa mai kuɗi Ya je kaiwa duka, ko kuma shi ba zai kawo dambe ba, wannan ba zai kawo dambe ba, kaga ba dambe ba ne ba.
Eh, ba za ana ta karuwanci ba shi da amfani. Wannan ba zai kawo Gaskiya ne.
Zai zamanto an yi damben kawai a ringa tashi duro duro. To babu damben da za a yi kare biri jini, a yi wuta ta ci wuta kamar wannan dambe da za a yi wannan sati masha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya damban da nake ta hangen mutane ma suna ta magana akan sa tun yanzu, tun da jiya mun yi jangul, mutane na ga suna ta comment, suna ta comment, suna ta comment. Damba biyu wanda shine dai ya fi ɗaukar hankalin mutane shine damban wato ɗan Yalan Tula da kuma shi Bahagon Mai Takwasara. Wannan damban mutane suna son saban barewa su, saboda jiya na yi ta ganin comment ɗin mutane a comment section ɗinmu na Instagram da kuma YouTube, mutane suna ta cewa to lallai damban nan an yi shi a Katsina, kuma a Katsinan nan an yi kare jini biri jini, inda shi Bahagon Mai Takwasara, ka san dai ka duba jarumta irin ta Bahagon Mai Takwasara, amma sai da ya tafi injuri na kusan wata ɗaya da suka haɗe ɗan yalo ɗin. Kuma shi ma ɗan yalon an yi wata damba da shi a da Bahagon Mai Takwasaran a diye diye, inda Bahagon Mai Takwasaran ya buge shi, amma dai ba a ba da kisan ba. To kaga damba ne wanda za mu iya cewa duka kowa na ciki da kowa. To kuma damban Bahagon 'Yan Sanda kaga shi ma damba ne wanda dama an san dukkan su marasa haƙuri ne. Kowa dai ya san autan yan biyar mara haƙuri ne a harkar dambe, kuma Bahagon 'Yan Sanda shi ma mara haƙuri ne a harkar dambe. To kuma ga dambe na ƙarshe shine Ilele, wanda in ka duba Ilele ɓanɓarewa a wannan kwanakin ya sako Gurma da gaba, kaga ya buge autan Aisha.
Akwai abin da mutane ba su gane ba. Ilele yana da dambe amma matsoraci ne. Kuma sannan Ilele maraba gidan shi ne. Idan ba maraba Ilele ya zo, babu inda yake sakewa ya yi dambe. Duk inda ya je zai ringa abin nan shi, saboda shi Ilele idan zai dambe baka zage shi ba, ba zai zabura ba. Sai ka gwada mai cewa lallai idan bai da gaske ba abin nan, sai ka zage shi. So da haka ya koyi damben shi, ka san kowa da irin damben Yawa.
Kowa da yanda ya koyi dambansa. To kaga in ka duba in bari shi Ilele a kwanakin nan ya sako Gurma da a gaba, ganin cewa ya buge wannan wanda su damban da shi garkon ya hanta rasa, ya buge shi kusan sau biyu a wannan gidan damban naka. Kuma yanzu yaron ya sha alwashin cewa a wannan ladin sai ya rama. To kaga shi ma damba ne wanda za mu iya cewa zai ɗau hankali, saboda yaron ya sha kasan Gurma da in sun yi alwashin nan to sai dai ta Allah. To kaga damba ne wanda zai ɗau hankali. Sannan Idris Ɓamɓarewa, akwai abu wanda yan kallo suke batu akai, shine yanayin dambe ɗin. Damban nan an san dai ita kisa zuwa take yi, amma ya ka tsara, sai ta yi kisa ne ko ba sai ta yi kisa ba?
A dambe ta yi kisa, in ba ta kisa ba da yamma za a maimaita. Saboda ai rashin barin a yi kisa din shi yasa suke yin abin da suka ga dama. Kuma an ka kula yanzu, in aka yi turmi na ɗaya, turmin farko ma idan ba a yi damben kirki ba, ina hitowa faɗa, idan ba ku ƙara yin ba ku zage kuka yi damba ba. Ai ko da aka yi damben Bagon Alkawaji da Bagon Autan Mamman Kaji, na ce in ba su yi damben kirki ba da yamma sai a maimaita. Kuma ko yanzu a dokan dambe turmi uku za a yi, amma tun da mutane sun biya kuɗin su dalilin wannan dambe, to za a yi turmi biyar. To kaga dan dambe zai gane cewa to tun yanzu ba ya kamata yi abin da ya kamata, ba wai na galabaita ko kuma sai na gaji ba.
Gaskiya.
Ka gane abin da ke faruwa ko?
Haka ne, gaskiya.
Yawa.
To Idris Ɓamɓarewa, akwai wani batu shi ma wanda masoya daga wurare daban-daban suna mana magana akai. Sun san kana ƙoƙari a harkar dambe, kuma ganin cewa damben yanzu ta yi ɗauko kayan ta karanka cakaf ta dawo nan Maraban Nyanya, akwai batu na yawan tsallaka buhu ɗin nan. Suke cewa to wani hukunci kake so ka ɗauka ko za ka ɗauka a yawan ɗan damba ta kora shi na tsallaka buhu, kuma damban kuɗi ne? Ka san in damban wani sa'in in damban suna da wani wayo ɓanɓarewa, kai ku ƙungiyoyi ne kuma kun daɗe kuna wannan harka, amma akwai wani abu da ku kuna kawaici a kansa. Za ga ɗan damban yan san damban kuɗi ne, ya san cewa ko ba a buge shi ba in an tashi za a bashi wani abu, sai ya ta gudu ya ta gudu har lokacin tashi yayi ya tashi. Yan kallo suna cewa to akwai hukuncin da ya kamata a ce kun ɗauka game da irin wannan abu.
To ai duk mutumin da kaga yake tsallaka buhu, to yana jin tsoron abokin damben shi ne. Idan aka bi ka bayan buhu aka buge ka ma za mu zagaya. An cika.
To yawanci alƙalan wasan ai za ga in aka je bayan buhu din za su hura.
A'a.
To dan dambe din zai ta ja ya ta ja.
Idan suka hura aka dawo da su. So ɗaya aka ƙara hura aka dawo da kai, to na uku wallahi aka bi ka aka buge kai so. Saboda ita rayuwa dama ai akwai uzuri. Na farko ana iya cewa uzuri ne, ja da baya ba tsoro ba a yadda a Hausance. To amma idan yayi yawa zai zama akwai renin waya. Za mu ce to idan ya bi ka bi ka bi shi ka buge shi ko bayan buhun, wallahi za a zagaya shi ne.
Kana ganin mutane suna cewa ba za ku ɗauko wani salo ya zama kun ce duk wanda yake yawan tsallaka, in ya tsallaka buhu kamar sau kaza, misali ku ce in mutum ya tsallaka buhu kamar sau 10 to an ci shi. Kamar haka ɗin zai jawo su 'yan damban, ɗan damba ɗin da yake yawan wannan guje-guje ɗin ya zama ya ji cewa to yanzu fa ko ya tsaya ko bai tsaya ba za a iya cinsa ta wani ɓangare. Kana ganin 'yan kallo suna cewa in kuka kawo wannan hikima ɗin kamar ɗan damban mai wannan yawan guje-guje ɗin zai tsaya.
Kafin mu ci gaba da bidiyon, ga wata sabuwar channel na kawo muku ga mai buƙatar koyon editing, to zai iya zuwa ya searching ɗinta. Kamar yadda kuke gani, wannan channel ita ce wadda aka sa T babba TV2. To a wannan channel ɗin abin da suke koyawa, suna koya cartoon, sannan suna koya poster, banner. Kamar yanzu in kana da ɗaurin aure zaka je, akwai bidiyoyi na yadda zaka haɗa katin invitation. Kamar yadda kuke gani, wa'annan kaɗan daga cikin bidiyoyin da suke koyawa ne. In kana buƙatar kai ma ka iya, duk zaka je a wannan channel ɗin. Kawai in ka je ka danna masa subscribe, kai masa liking, sannan ka masa sharing ga dukkanin bidiyoyin da ka gani. Kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne kaɗan daga cikin bidiyoyin da ita wannan channel ɗin take gabatarwa. Channel ce ta koyon editing kamar yadda kuke gani, kuma zaka koya kamar yadda kuka sani. Yauwa, kawai dai ku je ku danna mata subscribe, ku masa liking, ku masa sharing domin su ci gaba da baku sabbin edice-edice. Kuma sannan za ku riƙa yi masu tambaya ga duk abin da kuke buƙata, su kuma za su yi ƙoƙari su baku amsa ga wannan channel ɗin. Yauwa, bari mu iya kallon bidiyon nan a tare da ku. Kamar yadda kuke gani, shi ma wannan editing ne dai masu ƙayatarwa, sai dai wanda ya je kuma sai wanda ya gani, sannan za ku iya fahimtar komai a cikin ita wannan channel ɗin tasu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan duk wanda ya sani ya san wani jarumi ne. Kuma ni abin da ya burge ni, in kuka lura, kamar ma jarumin na motsi gaskiya dai.
Faruwa shine idan ka ci gaba da sallakawa, ka ci gaba da sallakawa, kaga za a ƙirga point.
Eh, kamar misali a ce misali ba ba a ga gane point ɗin da nake tambaya, magana da nake shine point daban, kaga wannan layin da kuke shata, wannan farin abin da kuke shata, kaga wannan shine point.
Mu
Amma tsallaka buhu fita har waje, kaga wani salo ne daban wanda in a damban festival ne ma an cika. To abin da mutane suke cewa in mutum ya tsallaka buhu din da yawa, misali a ce kana tsallaka buhu, kana ka tsallaka kamar sau 10, to za ya kamata a ce kun ba da wannan doka cewa to an ci mutum yawa knock out, eh.
Ya zama to knockout kenan. To abin da yake faruwa shine wannan mu ba shi muke son mu gani ba, a buge mutum ya suma shine gaskiyar magana.
Eh. Eh.
Ba mu son yawan sallakawa, amma mutum ya sallaka sau ɗaya sau biyu muka maka warning baka ji ba, to za mu ce an muka bi ka baya ma aka buge ka sai a zagaya kawai an ci ka.
A zagaya.
Saboda idan muka ci gaba wani zai ci gaba da sallakawa, ya ci gaba da sallakawa, idan ya kai 10 aka tashi, to kaga idan damban ₦100,000 ne za a iya bashi ₦35,000. Kaga ya tashi a banza kenan, shi ba a dake shi ba ya ci gaba da sallakawa. In haka ne ni ma Aliyu ya sa mana kuɗi ne da kai, tunda ina tsoron ka sai ci gaba da sallakawa nan dan ni ma in ci wani abu.
Eh. Ka san cewa ko ba a buge ka ba dai in aka tashi zaka ci wani abu.
Yawwa, na ci wani abu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To akwai batu kuma ɓanɓarewa Idris na kafin mu zo ga masoya na wurare daban-daban da suke zuwa wannan gida, akwai batu na tsaro wanda kusan duk sati in muka zo tattauna kamar haka muna batu na tsaro. Idris Ɓanɓarewa, mun san jami'an tsaro dai mutanen mu ne ko? Kuma kai ma kana harkar tsaron nan. Yau dai na yi mamaki ma da baka sawo uniform ba. Muna tattauna mu yawanci muna ganka da uniform. To ɓanɓarewa, magana tsaro ne kam.
To alhamdulillahi, Allah shi yake sare mu, ba wayan mu ba, ba ilimin mu ba, ba basiran mu ba. Sannan in dai maganan security ne muna tare da su 100%. Ka san da ɗan sanda da soja duk wani jami'an tsaro yana da ra'ayin dambe idan dai mai ra'ayin al'ada ne.
A jami'an tsaro mutanenmu ne gaskiya.
Sannan muna da wanda ma muna tare da su kamar nan suna zuwa muna aiki tare da su. Kuma sun san cewa ni mutum ne wanda bani da wasa akan harkar tunda yau na kai shekara 20 da wani abu.
Haka.
To amma ita rayuwa yanzu abin da muke kira ga masoya kallon damben gargajiya da kuma mu matasa na arewa, mu zamanto cewa mu kare kanmu kafin wani ya kare mu. Mu zamanto security kanmu. Idan muka ga wani abu wanda ya fi ƙarfin mu, mu yi ƙoƙari mu gaya ma hukuma, kar mutum ya ɗauki doka a hannun shi, amma ka shaidawa hukuma su ɗauki mataki akan wannan abin da ya faru. Saboda ita rayuwa ɗin nan da ka gani, kar ka ce wai ɗan sanda shi kaɗai zai kare ka. Ko ba gaskiya ba ne ba, mu ne za mu ga abin da ba daidai ba mu ɗauka mu kai musu. Ko ba gaskiya ba ne ba, so muna tare da su 100%.
Haka ne.
Kuma wanda ni a yanzu dai a Nasarawa nan har zuwa Karu Local Government ɗin suna ba da shaida a kaina, da zarar na ga wani abin da zai zama to mun problem ina kira a ɗauki mataki a kai.
Haka ne.
So shi security mutum shi ne security kanshi. Ko ba gaskiya ba ne ba, kuma ka zauna lafiya alhamdulillah.
Gaskiya ne, sai ka tsare kanka kafin Allah ya tsare ka.
Yawa, kuma ka kare kanka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ita rayuwar ma gaba ɗayanta ka zama security kanka. Kuma ka yi ƙoƙari duk wanda kake tare da shi Ka gaya mai gaskiya, ya ƙare kai shi kafin wani abu ya same shi.
Mm.
Kar wani abu ya same shi ya kuka da kai.
Gaskiya ne.
Kar ka je ka fake da dambe ka je ka aikata wani abin da ba daidai ba a zuwa kama ka.
Gaskiya ne. Mm.
A ni ba ruwa.
Wato dai in na fahimta dai akwai dokoki, akwai tsaro mai wato strong, wato abun, wato ya zan kira strong da Hausa ne, wato akwai tsaro mai ƙarfi, mai mahimmanci a gidan.
Sosai sosai, mai ƙarfi, mai muhimmanci, yes.
To Idris Ɓamɓarewa, akwai mutane da yawa daga diye wanda suke kiran mu a waya, suke cewa wannan ladi din, ganin cewa damban da kasa ɗin nan, saboda sun ji jangul din jiya da muka yi, sun ce damba ne wanda gaskiya a Najeriya dai a harkar dambe kusan za mu iya cewa a wannan satin ba wani dambe, ba wani wata jiha da za a yi dambe kamar wannan. To suna so su ji daga bakinka, dan suna so su yo mota mota daga diye ɗin nan sai su zo nan Maraban Nyanya. Me zaka ce mutanen diye?
To kai ba mutanen daidai ba kawai, mu muna kira mutanen Najeriya ne gaba ɗaya.
Eh.
Kaga yanzu idan muka yi wannan magana za a ce ai muna yi ne da wani.
Eh.
So duk wani supporter dambe mai ra'ayin kallon dambe, a'a, to ai baka sani ba.
A to ai diye da ba mu ce gidan wani ba ai ɓamɓarewa. Diye ai diye ta kowa ce, ba ka da masoya a diye?
Eh, su ma ai tunda kuma su ma suna da gidan dambe.
Kamar yadda su ma can diye suna da masoya a nan Maraba ko mu ma can muna da masoya.
Eh eh, to amma saya mana kaji Aliyu Muhammad, ai muna da bambanci da su.
To can ai kai ma kana da masoya. Eh. Eh. Eh.
Akwai mutumin da idan kai magana yadda zai fassara ta daban, yadda kuma kai kai ta daban.
Eh. Eh, amma mutane masu Idris Ɓamɓarewa, masu kallo kasu fassara mu da wani abun da wannan abun mu yan jarida mu ake kiran mu a waya, dan muna sa lambobin mu a waya, kuma mutane daga wurare daban-daban suna kiran mu.
Shi yasa idan muka tashi,
To mutanen diye ni sun kira ni a jiya ya fi sau 10 suna tambaya ta lalle wannan dambar da suka ji jangul akwai shi tabbaci, suna cewa su mota mota.
eh,
Kaga dole ni tunda an gaya mun ni ma aiki ne kuma in gaya maka.
ai su duk wani mutumin da ke da zaka ji, duk wani mutumin da ke daidai kaga ai yana kusa da mu nan Abuja ne.
Eh, an Abuja ce.
Kuma ba ma mutumin da ke daidai ba, wanda yake Lagos, wanda yake Port Harcourt, wanda yake Kaduna, wanda yake Kano, wanda yake ko ina ma muna gayyatar ka zuwa kallon wannan damben.
Wanda yake Nasarawa, wanda yake Neja.
Wanda ma yake goyon su ƙasashe, in ma ba za ka zo ba ka taya mu da addu'a. Ni kullum ina baran addu'an masoya kallon damben gargajiya da kuma wanda suke ra'ayinmu, saboda wani bai ra'ayinka addu'a zai maka, wani kuma yana ra'ayinka zai maka addu'a. Kuma wani mu mai daidai, wani ba mu mai daidai ba, amma muna fatan a mana addu'a.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wasa ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a wannan sati in ma sha Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ba za mu taɓa gaya muku wasan da ba za a yi shi ba, tunda duk wanda zai wannan wasan yana nan a Maraba, to don me ba za a yi ba?
To masu Gaskiya ne. To mutanen ko ina da diye da Nasarawa da cikin garin Abuja da jihar Kaduna da jihar wato Neja da kuma irin su Nasarawa ɗin da sauransu dai duka. Kuna jin wannan tattaunawa da muke da Idris Ɓamɓarewa, kuma wannan dambe da kuke ji tabbas ne za a fafata shi, kuma su 'yan damben ma da yawa wasu sun fara halattuwa, wasu ma dama muna tare da su a wannan gidan dambe. Don haka kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku a wannan rana. Idris Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi ne?
Ai Aliyu Muhammad, abin da za a gaya mu masoya kallon dambe, mutum tun yanzu ma ya zo Maraban ya ga yadda ake damba.
Eh, gaskiya ne.
Tunda kaga tunda ake dambe Maraba ba a taɓa yin damben da aka yi wannan satin ba. Duk wani babban ɗan dambe daga wanda zai dambe biyu uku, ko kuma shi ilelen ma da bai son damben, kaga dambe biyu yake kowane rana yanzu.
Haka dambe biyu yake gaskiya.
Bago yan sanda dambe biyu yake yi, haka ne? To duka yan manyan yan damben kaga kowa dambe biyu yake.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu na gaya musu duk wanda ƙarfe 4 yayi baka gidan dambe, baka da kuɗin abinci, baka da kuɗin ɗaki. Saboda menene? Wannan sana'a ita ta raba ka da gida, kuma ka zo nema ne. Kuma shi bagon yan sanda ya ce a shi ma ai maganar da na faɗa gaskiya ne, saboda duk garin da suka je hakan ake yi kuma a zo da wuri. To kaga shine fa'ida akan wasan, kuma in ka kula wasan ta ɗauki hankali, kuma wasan ta canza.
Gaskiya ne.
So mutum shi yake gyara gidan damben shi, shi kuma zai jawo yan kallo.
Gaskiya ne.
Dan kallo daga gani da zarar ya zo ya ga dan dambe a waje zai ga kaman jikin shi ya mutu, amma da zarar ya samu dan dambe a ciki, to shi ma da ya shiga saboda wasa, saboda dan dambe ba, to kaga zai shiga dalilin wannan damben, dalilin wannan dan damben.
Saboda abokin karawarsa.
Saboda haka na kira yan dambe na da kudu da arewa da gurum hada, kowa ya shigo gidan dambe.
Gaskiya ne.
Ƙarfe 4 na yi, kayi sallar la'asar, kayi addu'o'i da zaka yi, to babu abin da ya kamata ka shiga gidan dambe. Shine sanin darajar sana'anka, saboda baka da uwa baka da uba, sai wannan sana'a ita ta kawo ka nan garin, kuma ita zaka yi.
Gaskiya ne.
In kai kuma ka koma gida ka taimaka wa kanka.
Gaskiya ne.
Eh.
To Idris Ɓamɓarewa, kusan lokaci na hararan mu a wannan tattaunawa tamu da muke tattaunawa wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2024. Idris Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi ganin lokaci na hararan mu?
Abin da zan rufe mana da shi, ina godiya, ina godiya, ina kara godiya ma masoya kallon damben gargajiya. Ina godiya kuma ma iyayen gidanmu su Alhaji Tanko Darakta, su Alhaji Aka Shankari, su Aminu Mai Anguwa, su Baban na Gambo Dan Kuzu, su Alhaji Baban Gida Katukan Ma Balwa. Ina musu fata Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu hazaka da taimako da suke ba mu da gudumawa da suke ba mu. Da kuma akwai wani bawan Allah a Mai gidan su Raben nan na kudu. Me ake kiran shi?
Ok, wannan Alhaji Sarki Dan Isa.
Alhaji Sarki Dan Isa. Ba nan kaɗai ba, ko ina ne muna jin labarin Mina, ko ina ne kana alheri ma 'yan dambe. Allah ya baka abin da kake so, Allah ya kara maka ɗaukaka. Dama Allah ya ce ina ba ɗan uwanku arziki, ina ba mutum ɗaya don ya tallafa ma wayansu. Idan mutum ya taimaka maka ɗanmu ko 'yan jaridan mu ko kuma 'yan damben mu da kyauta, muna jin daɗi kuma muna yabawa. Saboda menene? Wannan kuna taimaka mana ne, kuna ba mu gudumawa. Duk lokacin da ɗan dambe zai kawo mana lalura na ₦1,000 ko 2,000, sai muka ji ɗan kallo ya bashi. Kaga in ya zo wurin mu, duk abin da muka bashi shi ma zai yi rangwanta mana, saboda yana ganin yana da shi. Saboda ɗan dambe sai da kuɗi. Kuma ba ma ɗan dambe ba ne, kuɗi ta rayuwar gaba ɗaya sai da kuɗi.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya jarabce mu. Saboda haka muna godiya wa waɗanda suke wannan alheri. Duk wanda ya alheri, Allah ya ƙara maimaita mishi, kuma Allah ya daɗa mai ninkin ba ninkin. Idan ka ba da ɗaya, Allah ya baka goman shi, ko kuma mu ce Allah ya baka dubun shi.
Gaskiya ne.
Muna mika godiya, muna mika godiya, muna mika godiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Idris Ɓamɓarewa. Kuma idan Allah ya kai mu ranar Ladi, masu kallo, za mu iya ce muku ɓangaren kudu da arewa da kuma gurmaɗa, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku. Masu kallo, sai kun zo.
Kafin mu ci gaba da bidiyon, ga wata sabuwar channel na kawo muku. Ga mai buƙatar koyon editing, to zai iya zuwa ya searching ɗinta. Kamar yadda kuke gani, wannan channel ita ce wadda aka sa T Babba TV 2. To a wannan channel ɗin abin da suke koyawa, suna koya cartoon, sannan suna koya poster, banner. Kamar yanzu in kana da ɗaurin aure, zaka je akwai bidiyoyi na yadda zaka haɗa katin invitation. Kamar yadda kuke gani, wa'annan kaɗan daga cikin bidiyoyin da suke koyawa ne. In kana buƙatar kai ma ka iya, duk zaka je a wannan channel ɗin. Kawai in ka je ka danna masa subscribe, kai masa liking, sannan ka masa sharing ga dukkanin bidiyoyin da ka gani. Kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne kaɗan daga cikin bidiyoyin da ita wannan channel ɗin take gabatarwa. Channel ce ta koyon editing kamar yadda kuke gani, kuma zaka koya kamar yadda kuka sani. Yauwa, kawai dai ku je ku danna mata subscribe, ku masa liking, ku masa sharing domin su ci gaba da baku sabbin edice-edice. Kuma sannan za ku riƙa yi masu tambaya ga duk abin da kuke buƙata, su kuma za su yi ƙoƙari su baku amsa ga wannan channel ɗin. Yauwa, bari mu iya kallon bidiyon nan a tare da ku. Kamar yadda kuke gani, shi ma wannan editing ne dai masu ƙayatarwa, sai dai wanda ya je kuma sai wanda ya gani, sannan za ku iya fahimtar komai a cikin ita wannan channel ɗin tasu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan duk wanda ya sani ya san wani jarumi ne. Kuma ni abin da ya burge ni, in kuka lura, kamar ma jarumin na motsi gaskiya.